Turƙashi, siyasar Kano sai Kano tana ci gaba da ɗaukar hankulan mutane ƙwarai da gaske. A yau dai za a iya cewa an hango Dr. Nasir Yusuf Gawuna tare da shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon mai gidansa, ko kuma a ce a wanda ya kasance mai gidansa a yanzu haka, wato Abdullahi Umar Ganduje dai a wani gangamin taron yaƙin neman zaɓen da jam'iyyar APC ta shirya a kudancin ƙasar nan. Wannan dai za a iya cewa wani abin mamaki ne da aka hangi wato Gawuna is coming a wajen wannan taro, wanda kuma ake ganin cewa wani gangami ne na musamman wanda shi kansa ciyaman ɗin na jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya halatta a yau a kudancin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke tattaunawa dangane da wata ziyara ta musamman a ko kuma gangamin jam'iyyar APC a kudancin Najeriya a yau, wanda Abdullahi Umar Ganduje shine karansa na farko da ya halarci wannan gangami, wanda za a iya cewa a kasancewarsa na ciyaman. Kwatsam sai aka hangi Gawuna is coming wato a wajen wannan taro. Mutane da dama dai sun fara jefa alamar tambaya cewa da alama dai Gawuna ya haƙura da wannan kujera ta gwamnan Kano, domin kuwa shari'a tana nuni da cewa Abba Kabir Yusuf ɗin shine akan gaba, sannan kuma su Gawuna sun fara karaya da wannan shari'a. Mutane da dama masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na makallan wannan shari'a a cewa a matsayin shari'ar da Abba ne zai yi nasara, kuma tuni dai su Gawuna sun fara ja baya, ko kuma a ce sun fara wato karaya dangane da wannan shari'a. Duk da yake dai lauyan jam'iyyar APC ya nuna cewa suna da ƙwarin gwiwa domin tunkarar shari'ar tasu a da suke da gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ta NNPP, sai dai a yanayin yadda wato a shi kan shi Gawuna yake yawan wato bibiyar Abdullahi Umar Ganduje ko kuma ya tare a birnin tarayya Abuja, a mutane na ganin cewa tamkar ya yanke ƙauna ne da wannan kujera, kuma yana ganin cewa babu fa wata mafita wato akan wannan shari'a da ake yi, kuma ba lalle ne su iya kayar da jam'iyyar NNPP ba. Duk da yake dai wato kotu ta cire ma Abba Kabir Yusuf wasu tulin ƙuri'u, wanda yanzu haka kusan su ne ummul aba'isin garzayawa kotun ɗaukaka ƙara a domin jin ba'asin inda aka haihu a ragaya da kuma inda aka samu waccan matsala har aka zabge masa ƙuri'u. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana hasashe da kuma nazarin ku a kai.